Siyasar zamani.
Shirin siyasar zamani na yau na ƙunshi da.
Mu dattijan Arewa ba za mu yadda ba, ba ma Faransa ba, kowace ƙasa ta kawo mana sojoji a Najeriya. Kuma ba za mu yadda ba kowace ƙasa ko nawa ta sa ta shigo mana ta haƙi ma'adinanmu.
Ƙudurin dokar garan bawul ga harajin shugaba Tinubu na ci gaba da shan caccaka daga al'ummar arewacin Najeriya.
Kuɗin ba za su amfana wa 'ya'yanka komai ba don sace su jami'an gwamnatin suke yi.
To amma tun da shi kamar shi shugaba Tinubu wannan karan ne, me yasa ba za a jarraba ba a gani ko zai bambanta da shugabannin baya?
Kuɗin sace su ake ciccak. Dan me za a jarraba bala'i bayan an jarraba an jarraba? Yanzu tun yaushe ake ce mana aka cire tallafin mai zai kawo mana sassauci.
Za mu ji yadda ziyarar da ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar Labour Peter Obi ya kai wa Atiku Abubakar ta sake janyo muhawara kan yiwuwar maja tsakanin jagororin biyu domin tunkarar zaɓen shekara ta 2027. Ukashatu Ibrahim Wakili ke muku lale marhaban cikin shirin na siyasar zamani a yau. Masu saurare da bibiyar DW Hausa, barkanmu da wannan lokaci, sannunmu da gyara zama domin kasancewa tare da DW Hausa a wannan shiri na siyasar zamani, shirin da ke tattaunawa da 'yan siyasa masu ra'ayin siyasa da kuma bayyana siyasa tsantsa da ma harkoki na shugabanci a sassa daban-daban na duniya. Shirin na zuwa muku ne a irin wannan rana ta shafukanmu na Facebook DW Hausa da kuma Dutsen Kura Media Consult da kuma shafukanmu na DW Hausa na Instagram da TikTok. Akwai kuma tashar mu ta YouTube da kuma uwa uba shafinmu na intanet dclhausa.com, inda a can za ku iya sauran tashar mu ta DW Hausa Radio. A Najeriya, ƙudurin dokar garan bawul ga haraji na shugaba Tinubu na ci gaba da shan caccaka daga al'ummar arewacin ƙasar, bisa zargin cewa dokar za ta baiwa wasu jihohi fifiko. Hajiya Naja'atu Muhammad, 'yar gwagwarmaya kuma 'yar siyasa, na ganin cewa babu tausayin al'umma tattare da gwamnatin Tinubu da 'yan majalisa waɗanda suka amince ƙudurin gyara dokar harajin ya tsallake karatu na biyu. Ga yadda zantawarsu ta kasance da Zaharaddin Umar Dutsen Kura.
Idan aka kafa wannan dokar, yanzu dai kowa ya san halin da muke ciki. To daman can haraji misali na banki, su gane cewar bankunan Najeriya headquarters ɗin a Lagos take. Wato duk transaction, wato duk aikawa da kuɗi da za ka yi ko ka karɓa, ko a kan waya ko a POS ko a cikin banki, akwai haraji daman da ake ɗauka. Akwai wani kaɗan daga cikin kuɗinka wanda za a ɗauka a matsayin haraji. To harajin nan ko a Bodinga kake, ko a Kano kake, ko a Zamfara kake, ko a Port Harcourt kake, harajin nan karankata ba zai je jihar ka ba. Jihar ka, bankin da ke jihar ka ba zai amfana ba, bare ya maka amfani ba a gurin ba. A'a, Lagos ake kai dukkan harajin kowane banki na Najeriya, duk wani transaction da wannan akwai. Amma yanzu shine za a kuma ƙara kuɗin harajin, ba wai kawai a transaction ɗin da kai na banki ba, a'a, har ka ta duk abin da za ka siya ko ka sayar. Misali, idan kana da buhun gero mai kilo 100, to amma a cikin kwano 100, to kwano 10 na Tinubu ne, na gwamnati ne, in za ka siya ko za ka siya. Idan wake ne haka, idan pure water za ka siya ko za ka siyar, to akwai wannan harajin. Saboda haka kaga kuɗin kaya dole su ƙaru. Mai sayarwa dole ya ƙara kuɗin kaya, mai sayar dole ya ƙara kuɗin saye. Kuma a lokacin da nairar ba ta da wata daraja. Ba da ka fasa 1,000, kai ka san kaman ka fasa ₦100. Yanzu haka muke ciki a ƙasar nan. Ga abubuwa da yawa sun rijiba, sun yi wa Al'umma karɓutu.
To yanzu Hajiya, kamar shi batun harajin nan, ita gwamnati tana maganar ƙoƙari ne na farfado da wato bunƙasa lalitar gwamnati, ba Najeriya kaɗai ba, ƙasashen duniya ko ina suna duba yadda za su inganta haraji.
Aka ba kamfani ɗaya.
Ƙasashe ma ke kin san ƙasashe suna amfani da haraji wurin bunƙasa ƙasa. Menene abin damuwa don shugaba Tinubu?
Ba wani Ai mu ƙasar mu kowa ya sani, ko kana so ko baka so, duk iya ƙaryarka. Yanzu basussuka misali da aka ɗauka. Aka ce an cire tallafin mai, za a biya basussuka. An biya? Aka ce zai ƙara wa tattalin arzikin ƙasa, yayi? Amma su waye suke cin ganiyar wannan janye tallafi da aka yi? Ai jami'an gwamnati ne. Saboda haka duk yadda suka shaƙe 'yan Najeriya, 'yan Najeriya ba su da wata mafita, ba su da shi. Ba su da shi don kuɗin in ma an tsoke, an matse ka, an tatse ka, an kassara ka, an kashe ka. Kuɗin ba za su amfana wa 'ya'yanka komai ba don sace su jami'an gwamnatin suke yi. Shi ne ma babban bala'in.
To amma tun da shi kamar shi shugaba Tinubu wannan karan ne, me yasa ba za a jarraba ba a gani ko zai bambanta da shugabannin baya?
Kuɗin sace su ake ciccak. Dan me za a jarraba bala'i bayan an jarraba, an jarraba, an jarraba? Yanzu tun yaushe ake ce mana za a cire tallafin mai, aka cire tallafin mai zai kawo mana sassauci, me ya kawo mana banda bala'i?
Gwamnonin arewacin Najeriya sun nuna ba sa goyon baya. 'Yan majalisar dattawa a wasunsu sun nuna suna goyon baya. Kamar me kike ganin yanzu ya kamata su 'yan majalisar su yi tun da dai abin yana hannunsu?
Su 'yan majalisa na Najeriya, musamman namu na Arewa, ba wakilta al'umma suke ba, aljihunsu kawai suke wakilta. Sun zama wato su karan kansu a saye su ne su ma su saya. Sun yarda cewar kuɗi kawai shine zai tabbatar da su akan mulki ko su je su yi gwamnoni a jihohinsu. Don ne, don ba sai an zaɓe su ba. Za su sai hukumar zaɓe, za su sai 'yan sanda, za su sai soja, za su sai DSS, za su sai INEC, za su sai kotu. To saboda haka babu ruwansu da al'umma, ba sa wakilta al'umma.
Siyasar zamani.
Majalisar Dattawan Najeriya ta kafa wani kwamiti da zai yi aiki akan ƙorafe-ƙorafen da ake yi a kan ƙudurin dokar kafin a gudanar da zaman sauraron ra'ayin jama'a. Mataimakin shugaban majalisar, Sanata Barau Jibrin, ne ya sanar da haka a zaman majalisar na ranar Laraba, kamar yadda jaridar Daily Trust ta rawaito. Kwamitin ƙarƙashin jagorancin shugaban marasa rinjaye Sanata Abba Moro zai yi aikin gyara duk wani ɓangare da ake ƙorafi a kai, tare da haɗin gwiwar ofishin babban lauya na ƙasa da kuma duk wasu ɓangarorin da ke da ruwa da tsaki. Wannan dai na zuwa ne bayan da shugaba Tinubu ya umarci ma'aikatar shari'a da majalisar dokokin ƙasar su yi aiki kan ƙorafe-ƙorafen da al'umma ke yi dangane da ƙudurin dokar harajin. Tun bayan gabatar da wannan ƙudurin na garan bawul ga dokar haraji, gwamnatin Tinubu ke shan suka, lamarin da ya sa gwamnonin Arewa suka juya wa Tinubu baya tare da yin watsi da wannan dokar. To sai dai daga cikin 'yan majalisar da ke goyon bayan wannan dokar haraji sun ce an yi wa dokar mummunar fahimta. Ɗan majalisar wakilai a jihar Kano, Abdulmuminu Kofa, ya sha rantsuwa cewa babu inda dokar harajin Tinubu za ta cutar da Arewa. Ga abin da yake cewa cikin wata hira da manema labarai.
Kaso wajen 95% na abubuwan da suke cikin wannan sabon doka abubuwa ne da muka daɗe tun ina ciyaman na kwamitin kuɗi muke ta ƙoƙarin gwamnatin tarayya ta yi a canza dokan harajin Najeriya sa wa'annan abubuwa. Kuma wa'annan abubuwan da ake magana, wallahi tallahi ba abubuwa ne da za su cutar da talaka ba. Abubuwa ne da za su gyara dokanmu. An maida abin ne gaba ɗaya wani zancen haraji, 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 haraji. A ina ne aka ƙara wa talaka haraji a wannan doka? Babu. Ni abin ya ɗaure min kai. Wani lokaci ba na iya bacci. In ce wannan wani irin ƙasa ne? Wani irin mutane ne wannan? A ina aka sa wa talaka haraji a cikin wannan dokar? A tarihin Najeriya gaba ɗaya wannan ita ce doka na farko da aka cire wa talaka harajin VAT a kayan abinci. Ko naira ɗaya ba zai biya ba, zero VAT. Harkar ilimi, zero VAT. Harkar lafiya, zero VAT. Kai har ɗalibai wanda suka gama makaranta za su fara aiki. In kuɗin hayarsa bai cika ba, Akwai abin da ake kira exemption, za a ɗaga masa kafa, a ba shi dama ba zai biya wannan VAT ɗin ba, zai biya kuɗin hayar gidansa. Wannan abin da muke cewa minimum wage, wato albashi mafi karanci da za a biya. To dukkanmu gaba ɗaya muna biyan me ake kiran shi haraji. Dukkan gaba ɗaya personal income. Amma gaba ɗaya duk mutumin da ke karɓan wannan minimum wage an ɗauke masa ba zai biya ba. Gaba ɗaya ba zai biya ba. To amma in na saurari mutane suna cewa wannan doka za ta cutar da talaka, za ta cutar da talaka. Abin sai ba ni mamaki. 'Yan kasuwa masu ƙananan jari wanda bature ke kira small and medium scale enterprise, kaso 97 a bisa ɗari gaba ɗaya duk wasu kayayyaki da za su fito da shi na saidawa gaba ɗaya an ɗauke musu harajin VAT. SME gaba ɗaya an ɗauke musu wajen dukkansu gaba ɗaya. To me yasa mutane ba sa wannan zancen? To in ka dawo ma zancen wai kuɗi da jihohi za su samu, in ka bi abun da kyau ka duba, ka buɗa gaba ɗaya ka duba ka gani. Wallahi tallahi ba cuta ba cutarwa. Abin da ya fi damun mutane shine wannan zancen cewa wajen kaso na raba kuɗi za a cutar da arewacin Najeriya. Alal misali, a ce a'a siminti, an buga siminti an kawo arewa ko Kaduna ko Kano, an saida a Kano, amma kuɗin za a je a biya a inda headquarters na wannan kamfanin aka yi rajistar ɗinta. A yadda dokar take a yanzu, abin da ke faruwa kenan, shi yasa ake cutar da, ban cika son mu rinka cewa arewa ba, domin akwai jihohi su ma da dama da suke fuskantar wannan matsala. Ita wannan sabuwar dokar wallahi tallahi ta canza wannan. Amma kaga abin yana bani mamaki har yanzu kamar mutane ba su gane ba. Wannan dokar ta canza wannan yanzu.
To me dokar ta ce?
Yanzu dokar ta canza, an dawo da shi. Duk inda aka sai da abu, mutane suka yi amfani da wannan abun, wannan jihar ita za ta amfana. Alal misali, na gama a WhatsApp ana ta turawa, manoma sun yi noman masara a Kaduna, wani kamfani a Lagos sun zo sun saya, sun je sun sarrafa, an yi fulawa, an ɗauka an kawo Kaduna, mutanen Kaduna sun saya, amma an ɗauki kuɗin an kai Lagos. Wai su fa tunaninsu sabon dokar nan haka za a yi. Na rantse maka da Allah subhanahu wata'ala, sabon dokar ta sauke wannan. Inda aka je aka sai da fulawar nan a Kaduna, Kaduna ne za ta karɓi kuɗinta.
Siyasar zamani.
Amma Honorable Abubakar Yahaya Kusada, ɗan majalisar wakilai daga jihar Katsina, ya ce shi da ire-irensa suna nan suna jiran wannan ƙudurin dokar haraji ya kai a matakin muhawara domin su sa ƙafa su shure shi. Honorable Abubakar Yahaya Kusada, a lokacin da yake yi wa DW Hausa ƙarin haske kan ƙudurin, ya ce amarya bata hau doki ba, bai kamata a ɗora mata kaya ba, duba da irin tsadar rayuwa da wasu 'yan ƙasar ke ciki. Ga abin da ya shaidawa DW Hausa.
Ba za ka zo ka yi doka ba ba tare da la'akari da halin da 'yan ƙasar ka suke ciki ba. Duk dokar da za ka yi akwai buƙatar lallai ka yi la'akari da mutane, wani amfani za ta kawo musu, kuma idan akwai wani abin da zai cutar da su ya kamata shi ma ka la'akari da shi. Sannan idan za ka yi doka, kar a kalli amfaninta na yanzu, a kalli gobe da jibi da gata da abin da shekaru masu yawa za su zo. To babban abin da dokar ta ƙunsa mafi akasari wanda ni na ɗauka a matsayin hujjar da ta sanya na zama convinced cewa wannan dokai ba ta yi ba shine na farko ƙarin haraji da aka ce za a yi. Muna kan sani da halin da 'yan ƙasa suke ciki a yanzu da maganar da ake yi. Ana rayuwa ne hannu baka hannu ƙwarya. Kuma tsakani da Allah tattalin arzikin ƙasar nan ya yi ƙasa ƙwarai da gaske ta yadda mutane da yawa ba su iya ci da kansu. Kuma kamar yadda ni a matsayina na wanda al'umma ta zaɓa, ba ni cika sati biyu ban shiga cikin jeji, ƙauyuka, lungu da saƙo na mazaɓata ba. So ina kallon abin da ke faruwa na al'ummar da nake wakilta, kuma na imani haka Allah wannan abun haka yake tun daga kudu har arewa. So sai muke kallon idan ana cikin wannan yanayin ba mu da wata hujja ko dalilin da za mu goyi bayan wata doka da gwamnati za ta zo da ita wadda za ta ƙara wa mutane matsalar da suke ciki ta tattalin arziki. Akwai sashen doka da ya ce by 2025, ma'ana shekara mai zuwa, wannan VAT ɗin da ake biya na kashi 7.5 cikin 100, 7.5% ko zai koma kashi 10. Idan shekara 2026 da 27 da 28 ta kama, shi kuma zai koma Kashi 12.5 cikin 100. Sannan sai aka ce to 2029 ko kuma 2030 daidai dokai ta ce haraji zai koma kashi 15.
Honorable Abubakar Yahaya Kusada kenan, ɗan majalisar wakilai daga jihar Katsina. Nan gaba a cikin shirin za a ji yadda wasu dattawan yankin arewacin Najeriya ke zargin shugaba Tinubu da yunkurin kawo sojojin Faransa a Najeriya. Ziyarar da ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar Labour Peter Obi ya kai wa Atiku Abubakar, tsohon mataimakin shugaban ƙasa, ta janyo tattaunawa akan yiwuwar haɗaka tsakanin jagororin biyu domin takarar shugaban ƙasa. Tun bayan ganawar Atiku da Obi a ranar Asabar, wasu rahotanni ke cewa ɓangarorin biyu sun haɗu ne domin tattaunawa akan yadda za su yi maja domin tunkarar zaɓen shekara ta 2027, a cewar jaridar Daily Trust. Duk da cewa masu magana da yawun tsoffin 'yan takarar na jam'iyyar PDP da Labour sun musanta wannan batu, bidiyon da Atiku ya wallafa na ganawarsa da Peter Obi a gidansa da ke Adamawa ya sanya wasu daga cikin magoya bayansu cikin fatan cewa kansu zai haɗu kafin zaɓen shekara ta 2027. Atiku da Obi dai sun taɓa yin takarar shugabancin Najeriya a ƙarƙashin jam'iyyar PDP a shekara ta 2019, inda suka sha kaye a hannun shugaba Muhammadu Buhari na jam'iyyar APC, sai dai sun raba gari a zaɓen shekara ta 2023.
Siyasar zamani.
Shirin siyasar zamani shiri ne da ke tattaunawa da 'yan siyasa masu ra'ayin siyasar da kuma bayyana siyasar tsantsa da ma kawo muku harkokin shugabanci a sassa daban-daban na duniya.
Bincike mai zurfi, tsage gaskiya da yaƙan labarin bogi game da raya al'adu da sana'o'in al'ummominmu musamman noma shine falsafar jaridar DW Hausa. Muna da wakilai a sassa daban-daban da ke farautar labaru cikin harshen Hausa zalla bamis daga cikin Najeriya zuwa sauran ƙasashen Afirka ta Yamma. Ma'aikatan DW Hausa jajirtattu ne, ga kuma Dutsen Kura Communication, kamfani na matasan 'yan jaridu da ke tsara shirye-shirye cikin ƙwarewa da bin ƙa'idojin aiki. Muna kuma maraba da kamfanoni da gwamnatoci game da ɗaiɗaikun jama'a da suke son a tallata musu haja ko manufofinsu. Asalin jaridar DW Hausa garin Kaduna. Ko biyo mu ku sha labari a shafinmu na intanet dclhausa.com ko shafukan DW Hausa a Facebook, Twitter, Instagram da YouTube.
Madalla, wani matashi ɗan siyasa a jihar Zamfara ya bayyana cewa babu ministan da ake yi wa hasada cikin ministocin shugaban Najeriya Bola Tinubu kamar Bello Matawalle. Anas Abdullahi Ƙaura yana ganin babu wanda ya kamata ya riƙe ragamar shugabancin jihar Zamfara a shekara ta 2027 kamar Bello Matawalle, saboda irin hidimtawa al'ummar Zamfara da yake yi. Ga abin da yake cewa a tattaunawar su da Abdullahi Garba Jani na nan DW Hausa.
Duk ministocin da an Najeriya waɗanda yanzu Tinubu ya yi, babu minista guda wanda mutane maƙiya mahasada sun ka sanyo shi gaba, kuma shi yana ƙoƙarin ya ga ya kare mutuncin gwamnatin, yana ƙoƙarin ya ga yau in sallah ta kama Matawalle sai ya je ya raba kaya, sai ya raba kuɗi ga mabiya, sai ya raba komi in azumi ya kama. In sallah ta kama sai ya kashe biliyoyin kuɗi ya raba mabiya, ya yi abubuwa daban-daban. Sannan mahi ɗaiɗaitu wani in zaye bikin su aure sai ya bashi kuɗi, in rashin lahiya an kai ma wasu sai ya bashi kuɗi. Me ya kamata mu yi? Don Najeriya babu ministan da ke kashe kuɗin da Matawalle ke kashewa domin ya riƙa jam'iyyar APC, kuma saboda jam'iyyar APC ta rayu. So yanzu lokaci ne da mu matasa ya kamata mu yi toma mu da karkwata, mu yi endorsing ɗin Matawalle, mu nuna ba mu da ɗan takara irin Matawalle saboda abubuwan da ya yi muna baya. So Abdulazizu da Matawalle abu guda ne, babu bambanci, kuma ba su nuna mana ba. Sannan jam'iyyar APC yanzu har gobe har jibi ita ce jam'iyya a jihar Zamfara, ita ce ke da rai, ita ce ke motsi. Ai Malam Jali, bari in faɗa maka, idan ma Matawalle ce baya takara 2027, ya cuci jam'iyyar APC, kuma ya cuci matasa, kuma ya cuci al'ummar jihar Zamfara, domin mi ba mu da mutunan da ya taimaki jihar Zamfara irin Abdulazizu da Matawalle.
Sannan Abdulazizu gaba gwamna ya kaso ba yanzu Matawalle shine wanda al'umma ya kamata su yi indozin ya dawo ya gama tenuwa ta ya koma, domin ya taimaki jiha, ya taimaki al'umma, ya kawo da kobati, ya kawo da matsalar tsaro, sannan ya yi iya ƙoƙarin dasa talakawa, ya yi iya ƙoƙarin dasa matasa ga gwamnati ne. Ya rungumo kowa da kowa tun daga tsohon kamsila na 1999 da demokuraɗiyya zuwa tsohon ciyaman na 1999, zuwa tsohon ɗan majalisa na 1999, zuwa tsohon House of Rep na 1999, zuwa tsohon sanata na 1999, zuwa tsohon deputy gwamna na 1999, zuwa tsohon gwamna na 1999 up to 2019. Sai da ya ɗauko kowa da kowa, ya haɗa kan kowa da kowa, domin mi kowa ya zo ya shigo gwamnati, a ci arziki tare, a yi building ɗin jiha, a kau da matsaloli, poverty ya tafi, domin jihar Zamfara ta zanna lafiya. Mu matasa da an ka ɗauko an ka sa ga gwamnati, ku sani matasanmu na yanzu, wallahi tallahi ba Matawalla an kawo bakin ciki ba. An kada gwamnatin Matawalle saboda mu matasa. Sannan an kada gwamnatin Matawalle mu matasa lokacin da ya kamata mu jajirce ba mu tsaya mun kai jajircewar da ya kamata mu jajirce ba domin gwamnatin mu ta dawo mu tsaya da mutuncin mu.
Anas Abdullahi Kaura ɗan jam'iyyar APC a jihar Zamfara kenan.
Siyasar zamani.
Shugaba Joe Biden na ƙasar Amurka ya yi wa ɗansa Hunter Biden afuwa, wanda ke fuskantar zaman kaso a kan zargin aikata laifukan mallakar bindiga da kuma haraji. Biden ya saba alkawalin da ya ɗaukar wa Amurkawa tun da farko, cewa ba zai sanya baki cikin shari'ar da ake yi wa ɗan nasa ba. Wannan matakin dai na zuwa ne 'yan makonni kafin a yankewa Hunter Biden hukunci a kan laifukan da ake zarginsa da su, kuma watanni 2 kafin a rantsar da zababben shugaban Amurka Donald Trump. Ba shugaba Biden ne na farko da ya taɓa irin wannan afuwa ga makusancinsa ba. Bill Clinton ma ya yi wa ƙaninsa Roger Clinton a kan laifukan da suka danganci ta'ammali da hodar Iblis da ake zarginsa da aikatawa a shekara ta 1985, amma ya yafe masa a shekara ta 2001. Sa'an nan a shekara ta 2020 Donald Trump ma ya yafe wa Charles Kushner, sirikin ɗiyarsa Ivanka.
Siyasar zamani.
Wasu dattawan arewacin Najeriya sun fara nuna fargaba bayan ziyarar da shugaba Tinubu ya kai a ƙasar Faransa. Ɗaya daga cikinsu, Farfesa Usman Yusuf, a zantawarsa da DW Hausa, ya yi zargin cewa akwai maƙarƙashiyar da ake shirin ƙullawa na kawo wasu jami'ai daga ƙasar Faransa zuwa wani sashi na arewacin ƙasar. Ga abin da ya shaida a zantawarsa da Abdullahi Garba Jani.
Faransa ƙasa ce wadda ta daɗe a Afirka, a nahiyar Afirka. Duka zagaye muke da ƙasashen da Faransa ta malka, kamar ga Benin Republic a hagunmu, ga Kamaru a damanmu, sama da Nijar, sannan ga Mali, ga Burkina Faso, ga Chad, ga Central Africa, ga Equatorial Guinea. To duk ƙasashen nan da Faransa ta daɗe shekara da shekaru, mu dai ba mu ga wani abu ba. Abin da muka gani shine kawai tana ta tatsar arzikinsu. To yanzu kuma an kai lokaci wanda ƙasashe guda biyar suka kori Faransa daga ƙasarsu, cewa su kwashe kayansu su tafi, balle kayansu na sojojinsu. To mu abin da ke tada mana hankali cewa, ya jama'a, makwabtanka guda biyar sun kori bako, sannan ya kwankwasa maka gida da daddare, kuma makwabci da baka taɓa alaƙa da shi ba ya kwankwasa maka gida da daddare, sannan ka buɗe ƙofa ka shigo da shi, ka yi mashi liyafa, ka ce za a yi mashi kaza, za a yi mashi kaza. Abin da aya tambaya shi ne, me yasa aka kore shi da duk ƙasashen nan? Abin da muke cewa mu dattijan arewa, muna ɗaga muryarmu muna cewa ba za mu yadda ba, ba ma Faransa ba, kowace ƙasa ta kawo mana sojoji a Najeriya. Kuma ba za mu yadda ba kowace ƙasa ko nawa ta sa ta shigo mana ta haƙi ma'adinanmu ba a gaya mana ba yadda abu yake, ba a gaya mana ba ina za a yi, su waye su waye, komi bainar jama'a. Kuma majalisar mu da ba ta aikin komi yanzu dole ta sa ido ta ga abin da ake nan. Makircin nan ba za mu yarda da shi ba, shi yasa muke ɗaga murya.
Profesa Usman Yusuf, a tun kafin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya zama shugaban Najeriya, akwai masu cewa dama masanin tattalin arziki ne ko kuma yana da himma wajen inganta tattalin arziki. Ita kuma ƙasar Faransa ɗin nan tana sahun gaba musamman a ƙasashen wato ƙungiyar tarayyar Turai ta EU. A ƙasa wato waɗannan ƙasashe da ke cikin wannan ƙungiya, ita ƙasar Faransa tana sahun gaba-gaba. Baka ganin cewa wannan sabon ƙulla alaƙa ta ainihin zuba jari da sauran inganta tattalin arziki, baka ganin cewa wani abun a zo a yaba ne da Najeriya ta samu, ko kuma wani mataki ne na nasarar inganta tattalin arziki da Najeriya ta samu?
Kamar yadda na gaya maka, makwabcinka an koro shi a gidaje biyar, sannan ya zo gidanka, ko da me ya zo da shi ai dole ka tambaya. Faransa duk inda ta je a nahiyar Afirka, balle mu nan arewa Afirka Sahel, rikici ake take haddasawa.
Wannan zargi ne kawai kake magana cewa kamar ainihin ita Faransa za ta shigo Najeriya ta kafa sansanoni. Kana ganin yana da wata illa ne ga Najeriya ko kuma arewacin Najeriya idan ma har a ce wannan zargin naka ya tabbata?
Ai wannan ba zargi ba ne, mun san gaskiya, mun san aibin Faransa. Faransa tana neman inda za ta kawo wuraren nan da aka kore ta. In ba gaskiya ba ne, duk waɗanda ke gwamnatin nan, manya-manyan tsaro da gwamnatin nan, in suka dawo duk daga inda suka je, ku kira su DCL, su kira su su yi masu tambaya cewa ga damuwar mutanen arewa balle da tijan arewa. Dalili dan saboda tarihin Faransa a wannan ƙasashen. Saboda haka ba zargi ba ne, duk inda Faransa ta je babu zaman lafiya.
Farfesa Usman Yusuf kenan, dattijo a arewacin Najeriya.
Siyasar zamani.
Da wannan ne muka zo ƙarshen shirin na siyasar zamani na yau. A madadin dukkanin abokan aiki da suka tallafa wurin shirya shirin, musamman Umar Ibrahim. Okashitu Ibrahim Wakili ke fatar za ku ci gaba da bibiyar DW Hausa don jin wani sabon shirin a irin wannan lokaci.